Assalamu alaikum. Kamar da kuke a cikin wannan bidiyon, insha Allah na kawo muku wani bidiyo ne mai matuƙar amfani. Wannan bidiyo yana da matuƙar amfani duk wani wanda yake so ya samu kayan mining kyauta ba tare da mutum ya sa kuɗi ya siya ba. So gaskiya ya kamata mutum ya tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Idan ba ku manta ba, ina tunanin a wata 2 baya da ya wuce na muku wani bidiyo akan wani coins wanda ake mining din shi mai suna Helium coins, wanda akwai kayan mining kala-kala wanda ake sayarwa, wanda ake mining wannan coins ɗin, kalan Bobcat miner haka da kuma Helium miner. Wanda a lokacin na muku wannan bidiyon, ina tunanin wannan mining da ake sayarwa na Helium miner da kuma Bobcat ana sayar shi ne kimanin wajen $400 zuwa $500 a wannan lokacin kenan. So alhamdulillah, in Allah da auna sa muku wani kamfani ne wanda wannan kamfanin suna raba wannan kayan mining din kyauta, kuma a duk country din da kake a duniya, duk garin da kake, za a kawo maka wannan kayan mining din har gida. Kamar yadda kuke gani, wannan shine kamfanin. Wannan babban kamfani ne wanda kamar yadda kuka sani, muku wanda ba a lokacin da muku bidiyo akan wannan Helium din da ake mining din shi, wannan coins ne wanda ake mining din shi kamar ta hanyar hotspot haka, wanda gaskiya wannan coins ne wanda idan kana so mining din kana mai dingai sosai, ana buƙatar a society naka, a kalan area ka, akwai mutane sosai wanda su ma suna mining wannan coins din da kalan wannan Bobcat din ko kuma Helium miner ɗin nan. So wannan kamfanin gaskiya sun tsaya sun duba sosai, suna duba duk wani kalan wajaje, kalan country haka da babu miners wanda suke mining wannan coins din sosai. So kowa da kowa zai iya order wannan Helium din free ba tare da ka sa kuɗi ba, ba tare da ka sa wannan $500 din zuwa $400 ba. Wanda a lokacin da muka muku bidiyo mun nuna mutane hanyar da kowa da kowa zai iya sawa ne, kowa da kowa zai iya sa kuɗi ya order wannan miner. So a wannan bidiyon da muka kawo ku, wannan kamfanin suna raba kayan mining ɗin kyauta ne, kuma wannan kayan mining din ba wai iya guda ɗaya ba, ko guda nawa kake so zaka iya mining. So amma gaskiya idan dai aka yi orders da yawa zai dan baka wahala, kuma ba ka dinga mining ba, saboda gaskiya wannan kayan ana so dan dinga samun wani kilomita ta zara kaka kafin wannan yana can, wannan yana can, wannan yana can. Wannan in Allah ya duka wannan duk zan muku bayani daga baya, wanda insha Allah yanzu bara mu shiga cikin wannan bidiyon, sai dan muku bayani akan wannan Helium din wanda ake mining din shi. Kamar yadda kuke daga nan, wannan shine wannan kamfanin wanda suke raba wannan coins. Idan muka duba shi kamar yadda kuke ga sha, "Welcome to iHot Global." Wannan babban kamfani ne wanda suna raba kayan wannan mine din na Helium din, wanda ana mining wannan coins na Helium. Kamar yadda kuke gani, na san kowa da kowa san wannan coins din shine wannan coins din Helium wanda muku bidiyo, wanda ina tunanin a lokacin da muku bidiyo wannan coins din yana kimanin $12 ne da wani abu. So amma kamar yadda kuke daga lokacin zuwa yanzu, yanzu gashi har ya kawo kimanin $18. Wannan gaskiya coins ne mai kyau. Wannan coins din ko da ce ma mutum baya mining din shi, zan iya ba mutum shawara mutum ya sai wannan coins din ya aje, domin gaskiya wannan coins ne wanda gaskiya coins wanda yana da matuƙar kyau, kuma gaskiya coins ne wanda bai cika faɗuwa sosai ba. So wannan coins din shine wanda a dinga mining din shi a cikin wancan Helium din. Kamar yadda kuka sani a baya, gaskiya na muku bayani, idan baka samu ka kalla bidiyon baya ba, in Allah zan iya baka link din bidiyon a ƙasan wannan bidiyon, sai ka je ka duba domin ga duk wani cikakken bayani akan wannan Helium din. Na sani gaskiya duk wani wanda yake bibiyar da wannan lokacin zuwa yanzu, to gaskiya na san duk ya riga ya san bayani akan wannan Helium din. Duk wani bayani duk na riga na muku shi a wancan bidiyon. Yanda in Allah da cikin wannan bidiyon zan muku bayani akan yadda kowa da kowa shi ma zai samu zai order wannan Helium din free, kuma aka ma wannan Helium din har gida za a kawo maka shi, kuma kamar aka fara mining da shi kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, yanzu gashi na riga na shigo cikin wannan website din. So kamar idan ka duba ƙasan wannan bidiyon, za ka samu link na wannan website din, domin a cikin wannan website ne za ka yi order wannan kayan. Za ka samu link na wannan website din a ƙasan wannan bidiyon, kai ma sai ka je ka danna. Kana dannawa, kai ma ka zai kawo ka cikin wannan website din. Kamar yadda kuke gani, yanzu gashi na riga na shigo. So bayan ka tabbatar ka shigo cikin wannan website din, za ka zo da kanan gefe. Idan muka duba da kanan gefe, ga shi ya rubuta mana "Join now". Za mu danna inda ya rubuta mana wannan join ɗin nan. So bayan mun danna, kamar da kuke gani, gashi da kanan ya ce mana "Sign up now". Za mu danna kai inda ya ce mana "Sign up now" ɗin nan. Muna danna, gashi kamar da kuke gani, zai kawo ka nan wajen. Wannan wajen nan ne duk inda zaka sa duk wani details ɗinka. Yanzu zaka yi register, zaka sa first name, zaka sa last name, zaka sa email, zaka sa phone number, zaka create username. Gashi kamar yadda kuke gani da kanan, za ku ga ya ce mana "Create A username URL. Nan za ka create username ɗinka ne wanda kake so. So amma ka tabbatar ka sa username ɗinka daban wanda wani bai taɓa amfani da username ɗin ba, shine wanda za ka sa nan. Sai da kanan gashi ya ce ka select country, sai gashi passport, sai ƙara confirm passport. So kamar yadda kuke gani, wannan duka bara mu sa namu a nan wajen. Gashi kamar yadda kuke gani, na riga na gama creating komai da komai, na riga na sa komai da komai, na sa phone number, na sa email, na sa sunana, sannan na sa country, kuma na sa passport, sannan na yi creating username. So bayan kai ma ka tabbatar ka gama komai da komai, da kanan ƙasa ga wani waje inda ya rubuta baka "I agree" ɗin nan. Idan muka duba da kanan gefe, so kai tsaye kai da mu danna wajen. So muna danna wajen kamar da kuke gani, gashi kamar da kuke gani ya ba mu dama, ya ce mu saving password din mu a cikin wannan Chrome browser din. So kawai dan danna save. So bayan na danna save, kamar da kuke gani, zan ja wannan sama. Idan na ja wannan sama, gashi da kanan gefe da muka duba shi ya ce min "Click here to view your back office". So kai tsaye kawai yanzu danna nan wajen inda nake nuna muku. So kai tsaye dan danna wajen. So yanzu zai mai da ni back office ina ne. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ya riga ya kawo ni wannan back office din. Kamar yadda kuke gani, nan ne duk wani abubuwa masu matuƙar amfani an ne zaka duba su, domin order ma duka inda za ka yi order a kawo maka duka a cikin nan ne za ka yi. So kamar yadda kuke ka shigo cikin nan, za ka ga wasu bidiyoyi na wannan bidiyon gaskiya suna da matuƙar amfani. Idan gaskiya bidiyoyi ne wanda suke da tsayi sosai. So amma gaskiya ya kamata gaskiya ka tsaya kallon wannan bidiyon sosai sosai, don gaskiya tabbatar gaskiya za ka amfana sosai sosai da wannan bidiyon. Wasu abubuwa da yadda ake samun kuɗi da wannan, da kalan kuɗin da ake samu, da kalan location ɗinka, duk za a gane, da kalan wasu setuka wanda ya kamata kai a cikin nan wajen. So gaskiya duka duk za ka amfana sosai sosai a cikin nan wajen. So kamar da kuke gani, wannan shine cikin nan. So bayan ka tabbatar dai ka shigo ya buɗe maka nan, kamar da kuke gani, za ka da kanan sama. Idan muka duba ga wani alamar layuka guda uku nan ya nuna mana, kai tsaye za mu danna wajen. Muna danna, kamar da kuke gani, gashi nan farko ya ce mana dashboard, sai gashi wannan Helium Tracker. Wannan Helium Tracker app nan yanzu kalan zaka yi tracking ne kalan location din, kalan society na ga wani mutanen da suke mining da haka, mutanen da suke amfani da wannan Helium ɗin nan suke mining wannan coins nasu. So nan da gaskiya wannan duk wasu setuka ne masu matuƙar amfani wanda ba zai yi gaskiya matsaya dukan buku bayanin su gaskiya ga baki ɗaya ba, domin gaskiya bidiyon zai yi tsayi sosai sosai. So amma kai ma zaka iya duba wasu abubuwa da kanka. Idan gaskiya wannan bidiyon dole za mu ƙara muku wannan bidiyon. So kamar yadda kuke ne, bayan ka tabbatar ka shigo haka, za ka da kanan gefe ga inda ya ce ma profile nan, daga can ƙasa profile, za ka danna profile. So kana danna profile, kamar yadda kuke, za ka ƙara buɗe maka wasu bayanai a ƙasa profile ɗin. Gashi ya ce maka edit profile, sai gashi wannan edit HNT wallet, sai gashi change password, gashi ya ƙara buɗe maka wasu bayanai guda uku. So kai tsaye za ka zo na farko inda ya ce maka edit profile, za ka danna wajen inda ya ce maka edit profile. So kana danna edit profile, a shi kamar yadda ke zai ce maka first name, last name, email, phone number. So kai tsaye da ka tabbatar komai da komai naka daidai ne. Idan ka san ba daidai mana first name ɗinka ko last name ɗinka ko phone number duka sai ka gyara, ko email ɗinka sai ka gyara. So amma yanzu kamar yadda kuke ni yanzu nan wajen komai daidai daidai ne. Ko sai yanzu da kanan inda ya samu wannan save password ɗin, sai danna, sai na kuma yin saving password ɗina nan wajen. A sorry, ba password ba, sai na kuma saving duk wani details ɗina da yake nan wajen, dan danna save. So kamar yadda kuke yanzu gashi nan ya riga ya mun save. Kawai sai na ƙara dawowa danna wannan layukan guda uku na sama. So ina dannawa sai na ƙara jan ƙasa. Idan na ja ƙasa sai na ƙara dawowa wannan edit HNT wallet ɗin nan, zan danna wajen. Ina danna ga ya ce mun commission back office. Da kanan gefe gashi ya ce mun commission back office, dan danna wajen. Ina danna gashi kamar da kuke ni zai bani username na wannan shine username na wannan amfani da shi. Sai ga da kanan ƙasa nan ya bani dama ne login account ɗina ne. Sai ga da kanan ya bani dama na sa password. So amma wannan password din ba wai password din da ka sa lokacin zaka create account ba, wai password din da ka sa ba wai da shi ya kuma amfani ba. So wannan wani temporary password ne suke ba da. Idan muka duba da kanan gashi na wannan office sign in nan, za ga wannan shine da kamar duk wani bayanan ka zaka dinga amfani shi. Ga username ɗinka, sai ga wani password na wannan wani password ne wanda aka ƙara baka shi daban. Wannan ba wai password ɗinka ne wanda ka sa lokacin zaka create account. Wannan su ne suka baka wannan. Wannan shine temporary password ɗinka wanda zaka dinga amfani da shi. So wannan password ɗin zaka yi copy, wannan password ɗin zaka yi paste ɗin shi a nan wajen. A shi kamar yadda kuke na yi copy na yi paste, ko sai yanzu da kanan ƙasa inda ya ce min login, sai in danna ne login. Yanzu zai kai ainihin back office ina ne. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo wannan. Wannan shine ainihin back office ina. An ne gaskiya duk wasu bayananka da location ɗinka inda za a kawo kayan mining ɗinka nan, duk wani bayanai gaskiya nan ne duka duk zaka saita. So kamar yadda kuke ni, bayan ka tabbatar ka shigo nan, kamar yadda kuke ni, zaka zo da kanan sama. Idan ka zo da kanan sama, ga ɗan alaman Full name ɗinka nan, sai ga alamar nan wajen kamar ɗan alamar profile ɗinka. So kai tsaye ka zo ka danna wajen alamar profile ɗin. Kana dannawa, kamar da zai buɗe maka haka, zai ce ba gashi nan "My profile, change password, log out". Sai ka danna "My profile" nan sama kenan. So kana danna "My profile", zai ƙara buɗe maka nan wajen. So bayan ya buɗe maka nan wajen, kamar da kuke gani da kanan, gashi ga ce baka profile setting, sai gashi account profile, sai gashi edit personal information, sai gashi edit address, sai gashi change password, sai gashi payment information. So sai gashi account information da kanan ƙasa. So nan farko zaka fara zuwa ka duba nan inda ya ce baka edit personal information, zaka zuwa ka danna wajen nan. Personal information ɗinka ne zaka duba su a nan wajen zaka canza. So bayan ka tabbatar ka zo ka duba, kamar yadda kuke gani, gashi nan personal information, gashi ya ce maka wannan shine first name ɗinka, sai ga middle name idan kana da middle name zaka yi amfani da shi, sai ga last name, zaka sa last name ɗinka shi ma, tun daga akwai last name ɗin a wajen ko sai ka bar shi. So sai ka zo nan company name. Nan company name ɗin zaka iya rubuta sunan kamfanin ka idan kana da kamfani. Idan ma baka da kamfani zaka iya wucewa, bai zama lalle dole ba. So amma kowane suna ne daban zaka iya rubuta. Bayan nan da inda za mu sa nan wajen, so ba lalle su sun zama dole mani, akwai wanda zaka iya sawa, sannan kuma akwai wanda zaka iya barin su. So ni gashi nan kamar na sa company name, gashi nan kamar na sa Abdul Tech and Crypto. Sai gashi nan zaka zo nan wajen shekaru. Wajen date of birth ne yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata ka sa ainihin shekarunka. So ainihin shekarunka ya kamata ka sa nan wajen. So gashi nan misali yanzu a ce gashi nan na sa wannan. So sai yanzu da karan sai ne selecting gashi nan gender haka, sai ka danna male or female, kai mace ne ko namiji, sai mu zaɓa gashi nan male. So gashi nan sai ka ja, za ga muna dan wuce wasu bayanan. So wai wasu gaskiya bai zama lalle dole sai ka sa su ba. So amma kai zaka iya duba, idan kai ka duba ka kana su duka sai ka sa su. So gashi nan, amma na san ba lalle ba ne kowa da kowa shi ma zai sa nan wajen. Sai gashi nan wannan account information nan, zaka zo ka duba ga email ɗinka nan, ga email ɗinka nan, ka tabbatar haka ne, sai kai kasa. Sai ka zo nan za ga wannan phone number ka ne wanda kasa, gashi nan telephone information, wannan kalan number wayan ka ne haka dai sauransu. Sai gashi wannan network, wannan social network ɗin nan. Social network ɗin nan gashi ya ce maka Facebook URL, Twitter URL, YouTube URL. So nan duka zaka duba ne, ka iya zuwa ka je kwafo URL ɗinka na Facebook ɗinka ko Twitter ko YouTube, duka zaka iya zuwa ka je kwafo sai ka sa. So wannan nan wajen bai zama lalle lalle sai mun sa ba. So amma kai idan kana so zaka iya sawa. Zaran ka tabbatar ka gama sa komai da komai, ka gama sa komai da komai anan, zaka dawo kanan ƙasa, sai ka zo daga wani wajen da ya ci baka save ɗin nan, sai ka danna wajen save ɗin nan, sai ka save duk wani information ɗin ka nan wajen. Bayan ka tabbatar ka gama sa personal information nan, mun riga mun gama da nan, sai ka dawo nan ƙasa, gashi inda ya ce baka edit address. Wannan aka sa address ɗinka ne inda za a biyo location ɗinka a kawo maka kayanka a garin da kake. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai ka danna inda aka sa wannan edit address ɗin nan. So kana danna, gashi kamar yadda kuke gani, wannan shine nuna maka nan duk wani bayani wanda zaka sa ne da a biyo location ɗinka da address ɗin gidanku ne ko unguwanku nan duka zaka iya sa. So kamar yadda kuke gani, na san gaskiya akwai wanda ba lallai wasu mutane su gane ba. So kamar yadda kuke gani, ga wannan idan aka sa wannan zip code ɗin nan, wannan zip code ɗin kowane gari yana shi. So kamar idan kana so ka nemo zip code na garin ku, kai tsaye zaka je ka shiga cikin browser na wayarka ne. Kamar yadda kuke yanzu, gashi na riga shiga cikin browser na wayana. Kawai kamar yadda kuke yanzu, zan rubuta zip code ko zip code, sai na rubuta garinmu, tunda ni ina Kaduna ne. Gashi na rubuta zip code Kaduna State. So ba gashi kamar da kuke an riga an bani wannan dukkan na location na unguwoyin da suke Kaduna da sauransu. So ko ne da zan yi copy din wanda nake so kawai. So gashi kai ma sai ka je ka duba, ka je ka sa garin ku. Idan ka sa garin ku, sai ka duba wanne ne zip code na garin ku kawai. Da zaran ka duba kawai sai ka copy. So gashi nan kamar da kuke yanzu, gashi nan bani copy. Na riga na yi copy wannan zip code na garin mu. Ko ina yin copy sai na koma can inda nake sa komai da komai. So gashi kamar da kuke gani, ga wajen nan daga nan bara dawo. So gashi na riga na dawo, sai na paste zip code din ana inda kwafo shi. So gashi nan na sa zip code din, sai na goge rubutun da yake gaba, iya nambobin ne ko. Sai gashi ne da ya rubuta wannan address ɗin nan. So na address ɗin nan, bari an sa address din, kai ma na address din unguwan ku za ka sa. So gashi nan na sa, sai ka zo wannan address line 2 nan, shi ma sai ya ƙara sa. Za ka iya sa address ɗaya duka, kuma sannan za ka iya sa kowanne daban-daban, ƙila wannan kasa na shagon ko wani kasa na gidanka. So duka da ya kasa. So gashi nan na sa duka daban-daban. Sai gashi wannan state, city, sai ka sa state ɗinka. Sai gashi wannan choose ɗin, sai ka je ka selecting wani state ne kuma kake. So gashi nan Kaduna. Sai gashi country Nigeria. Sai gashi wannan shipping address. Wannan shipping address ɗin shi ne za a biyo location ɗinka a kawo maka. So za ka zo ka duba shi nan company. So wanda na san gaskiya yawancin kowa da kowa da zai gane. Sai ga wannan zip code ɗin na shipping ɗin nan, sai ya ƙara pasting wancan zip code ɗin da ka sa a can, ko ya ƙara sa shi a nan tunda duka ɗaya ne. Sai gashi wannan shipping address line 1, shi ma sai ka sa.
So wannan location, wannan shine yanzu a biyo location ɗinka a kawo maka kayan wannan mine ɗin. Kayan mine ɗin nan, ku tabbatar wannan kayan wanda idan dai ka tabbatar kai, in Allah ya aka kawo maka kayan wannan gida, wannan kaya ne wanda ana rabawa. Kamfanin nan suna rabawa ne saboda suna so miners na wannan coins ɗin su yawa a duniya. A shi kamar da kuke gani, na san wani zai tunanin ba a ba da. So kwantar da hankalinka, za a baka wannan kayan in Allah ya da. Wannan kayan ko guda nawa kake so, ko guda nawa kace ma kamfanin nan kana so, za su baka. Sai dai ka tabbatar idan dai kai order da yawa ne, so gaskiya zai zama na kai wasting ne da gaskiya guda ɗaya ne zai maka amfani. Idan dai kai amfani da guda ɗaya, sai ya zama na akwai kilomita kamar 300 zuwa kilomita 300 da wani abu, sannan ɗayan ma zai kuma amfani. Ka akwai gwara ma kai order guda ɗaya ko kuma guda biyu kawai. So nan dai ana raba kayan nan ne kawai. Wannan wani kamfani ne suka ɗau nauyin raba wannan kayan, domin yanzu idan kana America ma, idan dai kai order wannan kayan, gaskiya ba zai yiwu a baka ba, saboda akwai miners ɗin wannan coins ɗin da yawa a America. So idan kana America, idan kai order, gaskiya ba zai yiwu a baka ba. Sai gashi nan kamar da kuke gani, wannan shipping telephone nan zaka sa number wayar ka ne kamar da kuke gani, number wayan ka wanda ka tabbatar kowane time tana wayanka, domin idan an kawo maka wannan kayan zai zama dole sai an kira ka waya, kamar yadda kake order AliExpress haka. So shi ma a nan haka, AliExpress ko Jumia ko Amazon haka. So shi ma nan kamar haka ne, ka tabbatar ma kamar haka ne, tunda nan shi ma za a biyo ka a kawo maka kayan ka duk inda kake. So gashi kamar da kuke yanzu nan, duk na riga duk na sa location ɗina. So nan na riga na gama sa komai ko sai yanzu da kana inda ya ce min wannan save nan, shi ma sai na ƙara saving location ɗina na shipping ɗina wanda za a kawo min kayana. So gashi kamar yadda kuke gani, na riga na gama update ɗin nan wajen. So kamar yadda kuke, zaka iya zuwa nan kuma ka zo ka duba wannan change password ko payment information. So nan wajen da bidiyon nan gaskiya an za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon, don gaskiya bidiyon nan yayi tsayi sosai ma. Gaskiya ni da kaina na san na riga na daɗe gaskiya ban yi bidiyo mai tsayin wannan ba. So an zan kawo wannan dai shine zaka sa address ɗinka. Bidiyo na gaba kuma za ga yadda zaka yi order kayan. Gashi nan idan ka duba nan wani ashfin address ɗin nan, duk mun riga mun sa komai da komai, number wayan mu, komai da komai, duk location ɗin mu da za a kawo mana wannan kayan mun riga mun sa nan wajen. So muna fatan kun daɗin wannan bidiyon. Kuma kai ma wasu abubuwan da ba mu sa ba, idan ka kana so, kai ma zaka iya tsaya ka zo, kai ma zaka iya tsayawa ka duba ka sa. So muna fatan kun daɗin wannan bidiyon. Da wannan kayan mai ɗin, ka tabbatar wannan kayan ne wanda akwai wanda aka ba sosai, ana raba kayan nan sosai sosai. Kai wai tunanin kai gaya ma wannan kayan wai ba a badawa, a wannan ana badawa. A bidiyon da na muku na baya na nuna muku da mutane za su sa kuɗi siya ni. So wannan wani kamfani ne da suka ɗau nauyi za su dinga bada kayan mining nan, domin ana so miners su ma su yawa a duniya. Kamar da kuke ni a kalan area namu nan arewa, za ku babu miners na cryptocurrency sosai, sai a kalan kudu kudu ne ma, Lagos, Abuja haka, nan ne za ga akwai miners. So wannan mining din gaskiya mu nan idan da muka samu muka karɓe shi, kowa da kowa ya shi, so gaskiya za mu ji daɗin shi, domin wallahi a duk wata zan iya tabbatar maka ka dinga samun kuɗi sosai sosai. A duk wata zaka iya irin kuɗin da ya kai kimanin $500 da wannan mining din na wannan Bobcat. Wannan abun mining ne wanda na muku bidiyo a baya, na nuna muku mutane suke samun kuɗi sosai da shi. Mutane suna samun kuɗi sosai sosai da wannan mining din. Ana mining na cryptocurrency sosai, ana samun kuɗi. So amma akwai mining din ma da ake sosai. So matsalan wasu, abin da ya sa bana so na kawo wasu, matsalan ko na kawo su a nan area mu babu mutane da suke ne, kuma idan babu mutane sosai ba zai yiwu a ce wannan mining din yana yi ba sosai. So ina fatan kuna da wannan bidiyon. In Allah da bidiyo na gaba zan kawo ku yadda za ku yi order da kuma yadda kuma komai da komai kayan ku zuwa wata 2 ne suka ce kayan ku za su zo inda yake. So amma kusan da yake yanayin haka, shipping haka da sauransu, at least dai iya kai wata 3.